Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraron mu. Kuna tare da ni Abba Ahmad Abdullahi a wannan taron da za mu yi da fitaccen mawaƙi, ko kuma in ce sabon mawaƙi a wannan jiha tamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Amma alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
A yau kana tare da ni a matsayin bakon da zai maka tambayoyi akan nasarori da ka samu haɗi da ci gaba da ka samu a ɓangaren waƙa. Shin ko za ka iya faɗa mana me silar fara waƙarka?
Alhamdulillahi, masha Allah. A gaskiyar magana, abin da ya sa na fara waƙa ba wani abu ne bai sa na fara waƙa. Farko dai gaskiya ni na daɗe ina son waƙa a rayuwata, kuma hasali ma dai ya kasance ko da tafiya nake haka ko wani abu nake, sai riƙa jin waƙoƙi suna faɗo min, kuma na tsaya ne tunani, a wannan waƙa fa babu fa wanda ya taɓa yin ta ba, to me zai hana ni ma kuma in jarraba ko da sau ɗaya ne? To haka ɗin dai ina ta ja, ina ta ja, ina ta ja, zan yi, zan yi, zan yi, ban sami ba shekaru da dama, har ma ya kasance idan ina tarayya da wasu in ta zo min sai a riƙa cewa wane ka je ka iya wannan kake zama haka kaza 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 kaza. To kuma dai ina cewa komai lokaci ne. To shine kuma yanzu Allah ya kawo lokacin da ikonsa kuma na fara, kuma alhamdulillahi bakin gwargwado ana fahimtuwa, kuma ni ma ina fahimtuwa.
Alhamdulillah, masu saurare, kun ji kaɗan daga sanadiyar abin da ya sa ya fara waƙa. Amma a yanzu za mu ji wani irin ci gaba ya samu ko kuma yake ƙoƙarin samu akan waƙa. Kowane irin ci gaba ka samu akan waƙa yanzu haka?
To gaskiya alhamdulillahi na samu ci gaba daban-daban, ko ba komai komai ma dai sanayya ga mutane. Duk inda ka wuce, Shago mai waƙa, Shago mai waƙa. To kowannen ba ƙaramin ci gaba bane. Maimakon a ce Shago ɓarawo ko Shago kwarto, sai aka ce min Shago mai waƙa. Kaga abu ne wanda zan ce alhamdulillah na samu ci gaba gurin shi. Ko baya da haka, so a kullum aikin kenan, sai na samu sama da mutum nawa waɗanda Shago ina so za ka yi waƙa, ko kuma ina son waƙar ka wadda kai ta kaza. To gaskiya wannan abun shi kanshi yana ɗaya daga cikin abubuwan da nake ganin cewa na samu ci gaba. Baya da bayan nan kuma haka dai ana bani ayyuka, saboda in ka saurari waƙoƙi na, akwai waƙoƙin da nake wa mutane haka. To gaskiya duk wanda zan mawa da farko dai ba a ban wani abu, amma yanzu alhamdulillah duk wanda zan mawaƙa sai mun yi ciniki, kuma sai an bani bakin gwargwadon haƙƙi na sannan nake yi. To kaga zan iya cewa alhamdulillah na samu ci gaba ga harkar waƙa kafin nan gaba tukun.
So idan na fahimce ka, ina fatan masu kallo sun fahimta cewa a yanzu haka har wasu suna iya sa ka aiki ka musu su biya ka.
Eh, gaskiya sosai ana sa ni aiki, ina yi sosai. Gaskiya alhamdulillah na yi waƙoƙi waɗanda an kira ni ma ba ma ni, saboda ni gaskiya an haife ni ne a jihar Katsina, ƙaramar hukumar Bakori, amma Allah ya yi abinci na a garin Ibadan, sana'an gwari. To kuma ina cikin harkar sana'an gwarin ne kuma Allah ya kawo min basirar yin waƙa nake yi. To ya kasance ma daga arewan ake kira na a ce kai ma wane waƙa, ko kuma muna son kai mana waƙa, kamar irin waƙoƙin siyasa haka da na fara kwanan nan, yawanci duk sana ake yi, kuma ana ban ina samun ci gaba sosai. Sakamakon ba zan ce ana biya na ba, ana bani dan na ce ba ne kafin nan gaban Allah sa an haure, Allah kaɗai sa abin da zan samu.
Allah ya kai mu zuwa ci gaba. Amma abin da za mu so mu ƙara sani a yanzu haka, duk da muna maka fatan ƙarin ci gaba akan ci gaban da ka samu, amma a yanzu haka waƙoƙinka sun kai kimanin nawa, wanda kai naka na kanka da wanda kai wa jama'a sun kai nawa?
To gaskiya a halin yanzu ni dai ka ce min waƙa ta nawa, gaskiya ba zan iya ƙirga su ba, ba su ƙirguwa gaskiya, dan ko na fara zan cije.
To yawansu ne yasa ba za ka iya irga su ba, ko kuma a'a saboda kawai ba su ne a gabanka ba ne ba yasa ba za ka iya irga su ba?
Gaskiyar magana yawan su ne yasa ba zan iya ƙirga ba, saboda idan wasu sun zo kaina, gaskiya wasu ba su a kaina. Dan yanzu ma misali akwai waƙar da ma ni yanzu in ka ce in nemo ta sai na bubbi masu kwamfutoci domin Allah, saboda ba mata a hannuna.
To shikenan, idan za ka ƙiyasce kawai a ce misali ka kimanta a iya nazarinka, za ka iya cewa sun kai yawan guda nawa?
To gaskiya dai yanzu da fara waƙa ta yanzu ina tunanin a ƙiyasi na dai yanzu za a iya samun waƙa ta za ta kai kamar irin 300 zuwa 300 ba wani abu, ko 300 ba dai abin da ya haura can gaskiya.
A ƙiyasi na.
To, a waƙoƙinka, shin ka yi waƙoƙin soyayya da yawa, waƙoƙin aure da yawa, ko kuma a'a, akwai ɓangaren da kawai ka tsaya a ɓangaren waƙa?
Gaskiya a ɓangaren waƙa ni kowane ɓangare taɓuwa nake. Kai har da ma begen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam na yi a waƙa, kuma ɓangaren rapping na yi, na taɓa yi. Soyayya ba wadda ba na yi, siyasa ba wadda ba na yi. Kamar ma irin ma dai har ma dai irin zamantakewa haka, za a ga wani ya ƙullaci wani, wancan ya zagi wancan, duka ba irin ba wanda ban mawaƙoƙi ba a game da haka. Saboda da ita waƙa ni a yanda na ɗauka hanya ce wadda idan ka ga cewa in kaya za a fahimta a san me kake nufi, ko da wani ya zage ka, ya kasance wani ya ƙaru da kai a ciki. Abin da na fahimta kenan nake ba da ƙarfi ɓangaren yin ma irin waɗannan waƙoƙin. Na yi waƙoƙi gaskiya daban-daban, ban da wani ɓangare in ce a'a, ni na tsaya ɓangare kaza nake waƙa. A'a, gaskiya duk ɓangaren da ta cancanci ma in dai na ga bai saɓa ba da addinin Musulunci ba, zan yi.
So mun ji kaɗan daga cikin nasarori da ka samu. Shin wani irin ƙalubalulluka ka samu yayin fara waƙar ka, kamar gida a ce dena, ko kuma a'a, irin ƙalubale da mutane da yawa sukan samu a ɓangaren waƙa daga 'yan uwansu?
Gaskiya alhamdulillahi, tunda na fara harkan waƙa, gida mahaifina ko wana ko wani nawa ya ce wane daina waƙa, gaskiya ba a taɓa samu ba. Amma ba ma harkar waƙa ba, a wannan lokacin da muke ciki ko Ƙur'ani kake rubutawa sai ka samu wanda ya tunkari ƙalubale a kan shi, sai wani ya ce can ba kai daidai ba, ko can kai ai ilimin ka bai kai can ba ka fara. To balantana harkar waƙa, gaskiya akwai ƙalubale daban-daban na wani ya tare ka ya ce da ya ji waƙar ka ma gara ya ji ta wani, ko ya ce ai bai ma san ka ba, ko ya ce guri kaza aka maganganu dai ga su da dama. Zan iya ce maka ma dai gaskiya harkar waƙa idan mutum ma bai cika haƙuri ba, to gaskiya zai zama kamar mahaukacin layi, ma'ana duk inda ya wuce yana sambato yana cewa ana yi da shi. Amma me in kai haƙuri kuma kai ne mai morewa rayuwar gaba. Gaskiya akwai ƙalubale a waƙa sosai, amma sai dai abin da kiran da nake ga mawaƙa har ma dai ire-irenmu masu tasowa, to a riƙa haƙuri da mugun ji da mugun gani na wannan ɓangaren. Saboda za ka ga wani ƙiri-ƙiri zai nuna ma bai son ka, wani kuma ta kunna za ka ji baya son ka, to amma ka toshe. Lokacin da ya ce bai son ka, a lokacin ne wani zai taso ya ce yana son ka. A ka dai ji bayanin da zan maka game da wannan ɓangaren.
To a yanzu a inda muka kawo ƙarshen bayanin kenan, amma kafin mu rufe bayanin za mu so Shago Mai Waƙa ya ba da shawara ko kuma ya ba da wata hanya wadda sauran mawaƙa idan suna neman wata shawara a wajen shi, ko kuma masu son a musu waƙa ta aure ko suna ko kuma a'a abin da ya kama da raɗin sarauta ko siyasa, hanyar da za su iya samun shi kai tsaye. Yanzu zai faɗa mana hanyar da mai neman shawara zai same shi, hanyar da mai neman wani a mai wani bidiyon waƙa ko kuma wani abin da zai iya samun shi. Shine muke saurare yanzu haka, inda mutane za su iya samun ka, YouTube channel ko kuma Instagram ko number waya ko kuma abin da ya kama da haka.
To da farko dai ina ma masoya sallama irin ta addinin Musulunci. A ga mai buƙatar masa waƙa ko mai buƙatar dai makamancin haka, ni ina da TikTok, ina yin shi. Duk mai duba TikTok zai ga Shago 687, insha Allahu sunana ne wannan, kana shiga za ka same ni kuma kai min magana zan gani. Sannan Snapchat nan ma ina chatting bakin gwargwado. Sannan za ka iya shiga YouTube channel ko Vidmate, kana iya rubuta Rabi'u Shago Kalo Kalo, insha Allahu za ka same ni kuma za ka samu waƙoƙina daban-daban. Ko baya da bayan nan ina da contact number nawa wanda zan iya karanta ma shi ko da ka tashi buƙata na ko kai min magana, insha Allahu duk inda nake zan iya ɗaga wayanka. Shine number nawa 081 15 45 47 74. Insha Allahu in dai ka kira ni shine correct number na, wanda ina tunanin shi kaɗai ne wanda ina da lambobi, amma gaskiya shine wanda ko da yaushe ka kira ni za ka iya samu na, insha Allah.
To wannan kaɗan kenan a tare da Malam Shago Mai Waƙa. Akwai ni Abba Ahmad Abdullahi wanda ya ɗauki hira tare da shi.
A ƙarƙashin wannan ƙasan wannan akwatin tibin taka za ga lambobin waya nashi wanda za ka iya kira a kowane lokaci don ka samu tattaunawa da shi da kuma jin farashin yadda yake yin waƙoƙin shi cikin sauƙi da kuma yadda zai kawo wa mawaƙa ci gaba ta ɓangaren shawarwari. Sai mun ji ku kuma sai ya gan ku. Ma'assalamu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Danna mana subscribe a YouTube channel ɗinmu mai suna Nasiha Hausa Film Production Saba Ibadan domin samun ƙayataccen shirye-shiryenmu. Sai mun gan ku, a sha kallo lafiya.